Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 25 ga watan 7 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. So kuna tare da Yahaya Masussuka, kamar yadda muka yi alkawari cewa akwai shiri da zai riƙa zowa duk sati, kuma zai zo ne kashi 10 insha Allahu ta'ala, matukan muna da rai da lafiya. To yau shine Asabar ta farko a cikin wannan shiri mai taken mu gudu tare mu tsira tare. So kuma wannan shiri zai kalli makomar ƙasanmu Najeriya da muke rayuwa a cikinta, wadda duk wata ƙasa da muka je sunanmu baƙi, ba mu da wato gida sai nan Najeriya. To, amma za mu yi magana kan Najeriya, kuma muna magana ne da duniya baki ɗaya, domin duk abin da ya shafi mutum ɗaya, to kai ma tun da cikin wannan duniya kake rayuwa ya shafe ka. Abu ne wanda ya kamata ka ba da gudunmuwa ta shawara ko nasiha, yaya za a yi matsala ta kwaranye, domin kai ma ɗan adam ne, in ya shafi ɗan adam ya shafe ka.
Gaskiya ne.
To, mu kalli ƙasanmu Najeriya, in muka yi waiwaye kaɗan a baya, duk wanda yake da wayo shekara 15, 20 da suka wuce, to ya san irin aminci da kwanciyar hankali da Najeriya take da shi. Kuma inda aka fara samun matsaloli kahin matsaloli su baibaye ƙasa, gabacin Najeriya da yammacinta da kudu da arewa, mu kalli Jos, mun san ƙasa ce wadda take haɗe, akwai musulmi akwai Kirista, kuma a da suna zaune lafiya. Kirista zai je gidan musulmi su yi mu'amala tare, su ci abinci tare, yaran gidan Kirista su je gidan musulmi su kwanta su yi bacci. So amma halin da ake ciki yanzu, a shekarun da suka gabata baya, sai aka wayi gari an fara yin faɗa irin na ƙabilanci. Ya zamto Kirista da musulmi sun koma kamar tsakanin wuta da auduga. To wannan rikici na ƙabilanci shi ya fara ɓarkewa a ƙasanmu Najeriya, wanda in ka gangara Taraba su ma abin da ya ta faruwa kenan. Kuma inda abun yake da muni, sai ya zama ba faɗa ne na fatar baki ba, tun ana yi na fatar baki sai ya koma faɗa na bindiga.
Subhanallah.
Sai mu gangara, kaga nan rikici ne na ƙabilanci. Kaga an taro Najeriya, misali arewacin Najeriya wani gefe kaɗan. To idan ka tafi Maiduguri kuma, sai ya koma shi kuma ɗalibai ne masu wa'azi, suna wa'azinsu gwargwadon hali, amma ya aka yi abu sai ya rikice, ya koma su ma bindiga gare su, in sun ga ɗan adam kashewa suke.
Subhanallah.
Sai mu koma mu kalli Zamfara, shi ma da magana ce tsakanin Filani da makiyaya, kuma Bahaushe da Bafilatani sun ma zama abu ɗaya, har a yare ma ce masu ake Hausa Filani, domin da Bahaushe da Bafilatani sun gauraye, auratayya ta narkar da su, sun koma abu ɗaya ne. Don akan daɗe ba a samu wani Bahaushe wanda bai da alaƙa da Filani ta kowane ɓangare ba.
Gaskiya ne.
Shi ma akan daɗe ba a samu Bafilatani wanda bai haɗa wata alaƙa da Bahaushe ta kowane ɓangare ba.
Gaskiya ne.
Kuma ya zama rayuwarsu cuɗanni in cuɗe ka ne, sai da guda guda ke yi. Domin ma'amalar Bafulatani, idan kaga ya samu taro da kwabo, to ɗan gari yake zuwa ya saida ma abin shi. Hasali ma yana cikin tafiya, in dabba shi ta gaza, mahauci zai je ya nema. Don haka ma yasa sai suka zama abokan wasa tsakanin mahauci da Bafilatani. Shi mahauci yana so saniya ta gaza, shi kuma Bafilatani ba zai so saniya ta gaza ba. A haka sai suka zama abokan wasan juna. Kuma ku da kuke cikin gari, Fulani ke zo maku da nono su saida maku, kuma in suna da wani abu na saida su kawo gari, ku kuma ku saya a wurinsu. Sai ya zamto rayuwarsu sun zama Hausa Fulani ne haɗe ake. To ya akai daga rikicin makiyaya abu ya yamutse, yau harka ta koma magana ce bindiga gare su.
Subhanallah.
Sai mu ɗauki Niger Delta, mutane ne da Allah ya bayyana da arzikin man fetur a ƙasarsu. Sai ya zamto gwamnatin Najeriya ta kafa wato hanyoyi na taimakon ita ƙasai. Akwai NDDC, wadda ƙungiya ce wato ta raya yankin Niger Delta. Kuma Gwargwado duk abin da ya kamata na adalci da kyautatawa ana yi masu, domin abu ne da Allah ya bayyanar da shi, amma sai ya zama dukkan al'umman Najeriya ne suka haɗu aka iya tono abun. Ina fata an gane. Kamar kai ne Allah ya bayyanar da rijiya cewa a'a, wannan wurin za a iya tonawa a samu ruwa, amma kai baka da kayan da zaka iya tonawa a samu ruwan. Sai al'umma suka zo suka ba da gudunmuwa, aka ba da nakiya, aka kawo diga, aka fasa, aka zo aka samo ruwan ba tare da ka biya ko naira ba. Ruwan nan ya zama na al'umma. Saboda haka kenan a lokacin an yi amfani da auduga, an amfani da koko, an amfani da masaku, an yi amfani da fatu na dabbobi, aka sayar, aka yi yadda aka yi aka samu wannan man fetur. Sai aka ce to ya kamata a taimake su. To su ma daga wannan sai suka ɗauka to tsoron su ne ma ake yi, sai ya koma su ma sun ɗauki bindiga. To in ka diba kashi-kashin al'ummar da ke da bindiga yau, sai 'yan kidnapping su ma waɗanda akwai ko waɗanne al'umma a cikinsu, su ma bindiga suke ɗauke. Dama kuma akwai tsohuwar sana'a ta 'yan fashi da makami da suke tasowa da in ka taho daga Legas kan ka iso da iya nan ake ganin fashi da makami, sai ya zo ya gaure ƙasa. To wannan abubuwa da suka zo suka yi wa Najeriya kabbara, ya kamata mu tsaya mu kalla da idon basira mu ga ya akai abubuwa suka zo suka yamutse ya zama kowanne al'umma bindiga ke hannunsu. Kuma watsuwar bindiga a makamai a hannun al'umma, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne da tashin hankali.
Gaskiya ne.
Domin dama hukuma duk duniya ba ta da wani ƙarfi sai bindiga.
Gaskiya ne. Kowace gwamnati.
Kowace irin gwamnati, duk hukumar duniya ƙarfinta bindiga ne. Domin ɗan sanda ya zo ya tasa mutane 10 ya ce a tafi, bindiga ce.
Gaskiya ne.
Ya zo ya tsaya kan hanya, kastam ya zo ya tsaya ya anshe maka mota idan baka da takardu, ba abin da zai wannan aiki sai bindiga.
Gaskiya ne.
To sai aka waye gari shi ma talakan da ake zuwa in yi laifi a kamo shi, shi ma yana da bindiga. Don haka zai fa daina tsoron hukuma, don dama abin da take takama da shi bindiga, shi ma yana da ita. Don haka babban shawarwari da za mu biyo, wace hanya za a bi makamai su rabu daga hannuwan al'umma su koma hannun gwamnati, ya zama an koma tsoron gwamnati. Don mi? Saboda kasancewa za ta iya kamo ka ta hukunta ka. Don haka waɗannan hanyoyin su ne za mu ba da shawarwari a kansu, cewa bindigu su makamai su ba hannuwan al'umma su koma hannun gwamnati. Kuma ƙarfi da yaji yanzu bai yi, dole sai ta hanyar lalama da ta nasiha da ta wa'azi, domin abin da ake da shi na makami su ma suna da shi.
Gaskiya ne.
Kuma ya za a yi ɗan adam ya ƙeƙashe ya koma bai tsoron kowa? Shine idan aka daina yi mashi adalci.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya umarni da adalci, ya ce inna Allah ya amuru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القرب وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
To babban abin da ake nema shine wato ita kanta hukuma da take so ya zamto dukkanin al'umma suna ƙarƙashinta, to ya zamto akwai adalci a tare da ita. Adalcin nan zai sa ya zama ba tsoronta ne kaɗai ake yi ba, akwai ƙauna.
Gaskiya ne.
Shi yasa ake koyawa soja kishin ƙasa, ya yadda a kan ƙasan nan tashi hede ya ba da ran shi. Don haka kenan akwai buƙatar su al'ummar su gane hukuma na son su, tana ƙaunar su, tana son jin daɗin su, ba ta fata abin da zai same su na matsala, su ma take za su riƙa ƙaunarta. Don haka za su so zaman lafiya. Don mi? Saboda irin adalcin da ake musu, sun san cewa idan matsala ta faru to za ta shafe su. Kuma duk wanda ya sake ya jawo matsala, Allah ya ce wattaqu fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Kaji Qur'ani.
واعلموا أن الله مع أن الله شديد العقاب.
Ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan. Ya ce ku ji tsoron fitina wadda in ta zo la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan, ba ta keɓance iya waɗanda suka yi zalunci ta waro su ta shafe su su kaɗai. A'a, idan mutum ya zunguro fitina, lahira ne ake cewa Allah ta zir waziratun wizra ukhra. A lahira laifin wani bai shafa wani, amma a duniyance laifin wani na shafa wani.
Gaskiya ne.
Don haka kana tuƙi ma wani na yau haɗari ya biya ma.
Gaskiya ne.
Ku yi shi tare. Don haka a duniyance wani na iya zunguro fitina, wannan fitina ta zo ta faɗo maku.
Gaskiya ne.
Don haka kenan kai in kaga wani na zungura fitina, tunda Allah ya ce ba shi kada za ta shafa ba, Kai sai kaga wani ya sa kara yana zunguro fitina, me ya kamace ka?
Ana shi.
Duk hanyar da zaka bi kai ya zunguro fitinan nan ka yi, saboda kai tana iya taɓa ka.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka kuna zanne gindin inuwa, sai zuma ta zo ta yi dodo, sai kaga wani ya ɗauki kara yana zungura zuman nan, kai kuma kana zanne sai ka ce to ai ba ni ne ba.
Bai yiwa.
Aiki ne na hankali. Don haka wannan babi shine muka buɗe shi yanzu, mun buɗe matsalai, za mu kawo shawarwari a nan gaba, za mu ƙara buɗa ta a nan gaba, kuma mu ƙaro shawarwari da ya kamata mu ɗauka wadda za su magance mana matsalai bi iznillahi ta'ala. Don haka kowa kuma yana da ta cewa a ciki, akwai ruwan hukuma, akwai ruwan malamai, hatta talakawa masu yawo akwai ruwansu, mawadata akwai gudunmuwar da za su iya badawa. Don haka mata kansu da suke cikin gida akwai gudunmuwar da za su ba da, domin asalin masu yin abun mutane ne kuma mata suka haife su, ya kamata su samo tarbiyya tun daga cikin gida. Don haka bi iznillahi ta'ala wannan maudu'in mun buɗa shi yau, mun yi na ɗaya, don haka guda tara na gabanmu. Muna fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.